To a shahid abin da za mu kula da shi a nan shine, idan ya zanto wannan ayar da ta yi umarni da alwala aya ce madaniya, wato da ta sauka a Madina, sannan kuma ita ce kusan sura ta ƙarshe da ta sauka a cikin surorin Alƙur'ani. Amma abu ne sananne a tarihi cewa an farlanta sallah tun a Makka ne, tun kafin hijira aka farlanta sallah. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibn Abdul Barr ya hikaito ittifaqi na malaman sira, cewa bai taɓa yin sallah ba alwala ba. Saboda haka kaga sallolin da ya a Makka duka salloli ne da yi su da alwala, bai taɓa yin wata sallah ba alwala ba. Ballantana a ce da Annabi yana yin sallah ba alwala sai da aka saukar da wannan ayar sannan ya fara sallah da alwala, saboda aya ce madaniya. To amma abin da aka sani shine Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa yin sallah ba sai da alwala. Akwai hadisi a cikin Musnad Imam Ahmad da Mustadrak na Hakim da wasunsu, hadisin da yake ba da labarin cewa kafiran Makka, manyan kafiran Makka sun haɗu sun yi mitin akan cewa za su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka ce matuƙar suka yi arba da shi, to shikenan ya gama yawo, za su kashe shi, kuma za su yi tarayya wajen kashe shi, ta yadda kowa sai ya samu kamashin jininsa. Abinda suke nufi shine za su ɗaiɗaita jininsa a cikin ƙabilun Larabawa gaba ɗaya, ta yadda idan ma ƙabilar Banu Hashim ta ce za ta yaƙe su, sai dai ta haɗa su duka ta yaƙe su, wanda kuma za ta iya ba, saboda kowa yana da nasibi, yana da wani kaso daga cikin jinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka suka gama wannan, sai aka zo aka gaya wa Nana Fatima radiyallahu ta'ala anha cewa ga abin da manyan Qurayshawa suke mitin ko suka yi mitin, abin da suka tattauna a kansa, kuma suka ɗauki wannan ƙuduri na cewa da sun yi arba da Annabi sallallahu alaihi wasallama to za su halaka shi. Saboda haka sai ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama tana kuka, tana kuka jin abin da ta ji na cewa ga ma irin ƙudurin da suka ɗauka na cewa za su kashe mahaifinta. Sai ta same shi, sai yake cewa: "Yabnati, ya ki yata, kakki kuka." Sai ya ce da ita: "Arinil wudu", a wata ruwa "Itini bil wudu", kawo min ruwan alwala. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama fatawadda'a, yayi alwala, ya fita. Yana gama alwala sai ya fita ya nufi inda waɗannan mutane suke taro, wato can masallacin Ka'aba. Yana shiga, da suka gan shi kowa sai sun kuyar da kai, sai da haɓarsu ta taɓa ƙirajensu, kowa ya haɗa haɓarsa da ƙirjinsa, suka kasa ɗaga kai su kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shi har gabansu ya ce: "Shahatul wujuh, wannan fuskoki naku sun munana." Ya ebi ƙasa ya watsa musu a fuskarsu. Duk wanda tsakuwan nan da ya iba ya watsa ta same shi, sai da aka shi a Badar, ba wanda ya kai labari. Shahid a nan shine kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi alwala, kamar yadda yake cikin wani hadisi, ce: "Itini bil wudu", kamun ruwan alwala, fatawadda, Annabi yayi alwala. Kaga wannan farko farkon musulunci ne, lokacin abubuwa suna da zafi. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana alwala tun a wannan lokacin, tun ma ba a farlanta sallah ba. Salloli da yake yi na nafilfilu yana yin su da alwala. To amma gashi wannan ayar tana cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati", wanda ya nuna cewa alwala ta tabbata ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake nuna cewa alwala a musulunci ta tabbata ne ta hanyar sunna, ba ta hanyar Alqur'ani ba. Wanda ya ce Alqur'ani zalla, to sai zo ya ba da wannan ansar, ya kare wannan tirka-tirka, ko dai ya ce ai Annabi baya alwala, haka yake sallah, sai da wannan ayar ta sauka. Domin shi ma dai Alƙur'anin da muka yarda da shi, shi yarda da shi. Kuma wannan Alƙur'ani abin da ya nuna mana cewa ayar a cikin Suratul Ma'ida ce. Suratul Ma'ida kuma shi ma madaniyatun wahaya yake cewa, ko yana kiranta da wani shi ma a gurin sa madaniya ce. To madaniya a cikin ta kuma in banda nan ba inda aka ambaci alwala, in banda a wannan ayar Alƙur'ani kakab ba inda Allah ya ambaci alwala. Bare ka lalubo wani guri ka ce nan alwala take, aka a nan aka yi magana alwala.
Wanda yake nuna maka cewa sunna ita ce ta tabbatar, wahayin sunna shi ya tabbatar da alwala. Shi alqur'ani zuwa ya ƙara tabbatar da wannan wahayin, saboda alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam tagwaye ne, tare suke tafiya, ba za su iya raba su ba. In kuma ka raba su, to zaka shiga cikin dirkaniya, zaka shiga cikin dimuwa mutum. Saboda haka zai susuce, matuƙar zai raba addinin abin nan, zai raba alqur'ani da sunna wajen fahimtar addini, to ba zai kai labari ba. Saboda haka wannan aya ba ta zo ba ne don ta kawo shari'a ta tabbatar da alwala'a, ta zo ne don tabbatar da abin da sunna ta tabbatar, kamar fuskantar alƙibla ne ai, kamar fuskantar alƙibla ne ai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fuskantar alƙibla yayi sallah tun kafin yayi hijira. Tun kafin yayi hijira daman Ka'aba ake kallo yayi sallah. Amma ayar da ta zo ta ce an juyar da shi zuwa Ka'aba, ai a cikin Suratul Baqara take ko? Suratul Baqara kuma makkiya ce ko madaniya? Madaniya ce. Kuma abin ya faru lokacin da Yahudawa suka riƙa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya kalli Baitul Maqdis. Kallon Baitul Maqdis shi ma ya tabbata a sunna ne cewa Annabi ya kalli Baitul Maqdis. Alqur'ani ba a yi wannan bayanin ba, amma kuma Alqur'ani ya tabbatar da cewa Annabi ya kalli Baitul Maqdis lokacin da aka ce ya canza, sai ya qulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Kaga ya nuna da can akwai wata alƙibla da suke kai kafin su juya su koma su kalli Baitul Maqdis. Waye ya bawa Annabi umarnin ya kalli Baitul Maqdis? Allah ne. A ina wannan umarnin ya tabbata? A sunna. Wanda ya ce ba a sunna ba sai ya nemo shi Alqur'ani, inda aka ce wa Annabi ya kalli Baitul Maqdis a sunna ne. Shi Alqur'ani ba da labarin cewa sun kasance suna fuskantar alƙibla, suna fuskantar Baitul Maqdis, kanu alaiha. Sannan Allah ce qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu 'ala aqibayhi. Al-qiblata allati kunta 'alayha, al-qibla nan da kake kanta, kaga ashe akwai wata alƙibla da Annabi yake kanta a da, kunta 'alaiha, wanda a da kake kanta. Ta yaya Annabi ya kasance akan wata alƙibla? Alƙur'ani ne ce kalla, shi ne ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi ita ta tabbatar da wannan. To daga baya Allah subhanahu wataala ya umarce shi da cewa ya fuskanci Ka'aba.